Bayan rabon kayan azumi da ta yi, magajiyar Wangarawan Greater Accra ta raba kayan abincin sallah na wannan lokacin. Kamar yadda ta saba yi a kowane taro, ta yi nasiha game da yadda al'umma za su gyara zamantakewarsu da kuma saita tarbiyyar 'ya'ya da matasan gari baki ɗaya.
Yanzu mu matan gano muke gama sobo da kwaya muna ba yaranmu, wai na sayar da drink. Hajiya, ina kallon yau diyana bai sha ba, wallahi gobe diyan kanuwanki, diyanki ya zo ya sha ko jikanki. Yanzu sobon da ake sayarwa da yawa ba sobo ba ne. Kika je inda ake base daban-daban, kin ga mai sobo tana faɗi tashi, wallahi kwaya take sa ma yara su sha su bugu. Diyanki da bai sani ba, in da fara sa shi, zan je in sai maka sobo, an ba shi ya sha ya bugu. Ki ga ya ta miki magana wai iska, Hajiya, ba iska. Magana da yawa an dibiya ma mayu, kwayanmu ke lallace muna yara.
Sai dai a ko da yaushe ba abin da ɗan adam zai yi bai fuskanci ƙalubale ba. Wani ƙalubale magajiya ke fuskanta a wannan aiki da take yi?
Kiran da nake yi nake baku ga, akwai waɗansu jahilai da suke kuke mini in bar baku. Eh, ku ji tsoron Allah, kuma Allah ya tona asirinsu. Ba su tausaya muku ba. Abin da nake muku ga, jahilai suna yawo cikin social media, ba su tausaya muku ba. Wallahi suna yin dare da rana, suna yin yadda zan yi ce ban yi. Wai menene coupon? Jama'a, ku tambaye kanku zaman mun ga, don Allah don Annabi. In dai ban ba ku coupon ba, wallahi she dai hire ambulance ana kwasan rabi ana kai su hospital, don an kashe juna, an buga juna nan. Saboda ya yi ma wani kamar karfin shi zai iya karbi da shi. Na tsofuwa za ta samu, ya da yi tsofuwa ta samu, ba ta ta samu don karfi zai yi aiki. Hajiya, kafin nin fara ba da coupon, she da Larabawa suka gwada muna kamar shi ne sauki. Ai coupon da kudi nake yi, ba kyauta ke ake bani ba.
A ra'ayin masoya magajiyar Wangarawa Hajiya Maryam Abubakar Kenda, wai idan baka taimako za a ce baka da imani, amma idan ka zo kana yi kuma mahassada za su so su ɓata.
Yanzu muka yi azumi ba mu ramewa. Munafukai kuma da suka ce ta bar bamu kuma, Allah ya yi maganin su. Allah ya tona asirin su, Allah ya bar su ma su zama ragwaye kamar yadda bamu da shi ake bamu ga. Umma Maryamu, Allah ya mata dubu, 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 dubu dubayyansa. Allah ya kai ladan shi ga iyayenta, mamacinta duka. Allah kai lada gare su.
Kar ta ji da su, kuma Allah kiyaye mu da su. Allah sa su tuba su bar wannan hali. Su tuba su bar wannan maganganu. Allah shiryar da su, su bar wannan magana na hasada. Ita Allah ta kai mata gaba kullum. Mu ta cin amfani kullum. Mu kuma Allah sa yaranmu su gade Nana Maryam.
Maganganun da ta yi game da masu son hana ta, su ba suna da tunani ba ne, sun zama kamar ulil albab, wayanda ba su da tunani, domin mai tunani bai hana wani ya yi alheri. Yawa, don alheri gadon kwana ne, in ka yi ka since shi.
Da wannan ne magajiyar ta ɗau alkawarin cewa muddin tana raye kuma Allah bai hana ta ba, surutan wasu ba zai hana ta ci gaba da aikin alheri da take yi ba.
Amma iyaye na, Allah ya tona asiri ire-irensu. Don suna takura mini, wallahi wan bar baku saraka. Suna yin abin da zai taba raina don bar baku saraka. She ni ma na gwada musu, aka ce gaba dai gaba, duk abin da Allah ya sa ma albarka ba ka iya ka hana. Wallahi gaba dai gaba bi iznillahi. Next year ya fi aka. Bi iznillahi. She dai ba Allah bayan mu. In Allah ya yarda ka yi shi, in Allah bai yarda ko kin fara da karya kin bari. Wallahi duk abin da zaka fara da karya ka fara ni ka bari. Ba ka yin har daya ka kai biyu, in dai ka yi saboda wani ne. Amma ni Maryama, Allah ya aiko ni zo muku wanga abu, wallahi ba iko na bane. Amma jama'a, Allah ya ba ku, ku ci ku wala, kuma kudin alali, kudin alali, kudin alali, kudin alali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'an da suka halarci wannan wuri a wannan rana, kowannensu ya tafi gida da buhun shinkafa 25 kilo har da mai. Da dama sun nuna farin cikinsu matuƙa, inda suka yi ta fatan nan gaba ma Allah ya sa abin ya fi haka.
Allah ya tsare ki, ya ba mu, ya kare ki, ya tsare ki. Allah ya sa sabon shekara za ki ya fi wannan ma, ya kare ki, diyanki Allah ya ji kanshi.
Allah ya bata aljannan da manzon Allah yake ciki, Allah gama ta da shi. Allah sa ta fi haka. Da muka yi azumi muka rame, albarkacinta yanzu muka yi azumi ba mu ramewa. Akwai abinci ba na yau kadai ba, farko farko tana ba mu ne so biyu ke ga.
Ahmad Bawa, MMB Hausa.